Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kama wani mutum mai suna Nasiru Dawan Jiya da ake zargi da kaiwa 'yan daba makamai a jihar. Mai magana da yawun rundunar, Yazid Abubakar, ya ce jami'an da ke yaƙi da garkuwa da mutane ne suka yi wannan kamen. Rundunar ta ƙara da cewa ana ci gaba da bincike a lamarin. Daga nan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin sabbin shugabannin zartarwa na Hukumar Raya Arewa ta Tsakiya. Sanarwar da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya fitar ya bayyana cewa sabbin shugabannin za su kula da mukamai da suka shafi ma'aikata, ci gaban kasuwanci da masana'antun, ayyukan cikin gida, harkokin kuɗi da kuma manyan ayyuka na musamman. Daga ƙetare kuma, hukumar tsaro ta Rasha FSB ta kama wata mata mai shekara 50 da ake zargi da lalata layin dogo na Siberian. Rahotanni sun ce matar na aiki ne da hukumar leƙen asirin Ukraine, inda aka gano ta da laifin dasa bam a layin dogo. FSB ta ce wannan na cikin jerin ayyukan ɓoye da ke tattare da rikicin da ya dabaibaye ƙasashen guda biyu, wato Rasha da Ukraine. Daga wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta soke tikitin shiga wasanni fiye da 100 tare da ba da haƙuri ga magoya bayanta bisa abin da ta kira da sakaci. An gano cewa tun shekaru 10 da suka wuce an sayar wa wasu kujeru a filin wasa na St. James Park ga masu yawon buɗe ido. Bayan tsatsauran bincike, club ɗin ta gano ana sake sayar da tikitin ba tare da izini ba, wanda ya kai ga ɗaukar wannan matakin. A wata mai kama da haka kuma, a yau ne ake fara gasar zakarun Turai a Champions League na bana. Daga cikin manyan wasannin da za a buga a makon akwai na Chelsea da Bayern Munich, sai kuma na Man City da Napoli, yayin da Arsenal za ta kara da Athletic Bilbao. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.